Ukraine ta ce sojojinta sun karɓe ikon yankuna da dama da sojojin Rasha suka mamaye yayin da suke ci gaba da gwabza faɗa. Sarki Charles na uku ya gana da shugabannin 'yan siyasar yankin arewacin Ireland a ci gaba da ziyarar da yake yankunan Burtaniya bayan rasuwar Sarauniya Elizabeth. Hukumar zaɓen Najeriya ta soke sunayen mutum fiye da miliyan 1 da suka yi rijistar zaɓe daga watan Yunin bara zuwa Janairun bana saboda saba doka.
A cikin wannan adadin 2,500,000 da ɗoriya, hukumar zaɓe da ta tsaftace wannan rijista ɗin da aka yi, sai ta samu 1,126,356 a matsayin waɗanda suka yi rijista ba bisa ƙa'ida ba.
To a Nijar, makiyayan ƙasar ne suka ce matsalolin tsaro sun hana su walwala, wanda kuma ke barazana hana kiwon gabaki ɗaya.
Za lokacin da duniya tana zaune lafiya, mutum yana iya kai Shadi, mutumin Shadi yana iya zo Nijar, wanda yake da Najeriya yana iya zo Nijar ya kiwo, wanda yake Nijar dabbobi namu suna iya kai Najeriya. To yau wannan abu ya gagara duka. Yau ƙasashen namu na Afirka nan gabaki ɗaya fikin tsaron na ya shafe su.
To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai Badriyya Tijjani Kalarawi ta karanto muna cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Sarki Charles na uku ya isa fadar Hillsborough da ke arewacin Ireland, inda zai gana da shugabannin 'yan siyasar yankin, ciki har da na jam'iyyun 'yan kishin ƙasa waɗanda ke son arewacin Ireland ya zama cikin jamhuriyar Ireland. Ziyarar arewacin Ireland dai wani ɓangare ne na rangadin da sabon sarkin ke yi a Birtaniya bayan rasuwar mahaifiyarsa, Sarauniya Elizabeth. A nan gaba kaɗan ne kuma ake sa ran za a mai da gawarta birnin London.
It's going to be flown by the RAF. Princess Anne, the Queen's daughter, is.
Wakiliyar BBC ta ce za a kai gawar sarauniyar a cikin jirgin RAF, kuma Gimbiya Anne na daga cikin masu yi wa gawar mahaifiyarta rakiya zuwa London. Idan kuma suka isa, jerin gwanon motoci za su yi mata rakiya zuwa fadar Buckingham. Mataimakiyar ministan tsaro a Ukraine ta ce ana ci gaba da gwabza yaƙi a arewa maso gabashin Kharkiv, inda sojojin Ukraine ɗin suka karɓe iko da yankuna da dama da sojin Rasha suka mamaye a baya. Hanna Maliar ta ce dakarun Ukraine na ci gaba da yin nasara sakamakon yadda aka wadata su da makamai masu inganci, sannan kuma sun bi wani shirin karɓe iko da aka tsara tun da fari.
И да, цель это
The aim is to completely liberate the Kharkiv region and other territories.
Ta ce burinmu shine mu karɓe iko da yankin Kharkiv cikin gaggawa da sauran yankunan da dakarun Rasha suka karɓe iko, kuma a halin da ake ciki suna can suna gwabzawa da abokan gaba, muna sa ran yin nasara. Can a Moscow kuwa, ma'aikatar tsaro ta Rasha ce ta ce na ci gaba da lugudan wuta ta sama a Ukraine ɗin. Fadar Kremlin ta nisanta kanta daga masu sharhi da ke kiran sake zama, wato sake zama domin yin garan bawul kan salon yaƙin da ƙasar ke yi da Ukraine. Mai magana da yawun shugaba Putin, Dmitry Peskov, ya ce a halin da ake ciki ba a tattauna kan wannan batu ba. Janyewar dakarun Rasha da Ukraine a baya-bayan nan ya sanya shugaban jam'iyyar Communist na wannan yanki kira a gaban majalisa cewa a sake lale. Gennady Zyuganov ya kuma ce ya kasa gane abin da Kremlin ke nufi da yaƙin da take yi da Ukraine, wanda ta kira atisayen soji, alhalin a bayyane take karara gagarumin yaƙi ake, wato yaƙi ake yi tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai Mr. Wato Peskov ya gargaɗi 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje su guji tsoma baki kan batun, su tsaya inda doka ta ba su dama, idan ba haka ba za su hau kan tsinin mashi mai haɗarin gaske. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya buƙaci shugabannin 'yan kasuwa su ƙara azama domin fidda ƙasar daga ƙarancin makamashi da ake fama da shi sakamakon yaƙin da ake yi a Ukraine. Ya shaida taron kolin ma'aikata cewa ƙoƙarin da aka yi na buɗe toshewar da Tarayyar Soviet ta yi wa yammacin birnin Berlin bayan kammala yaƙin duniya na biyu ya nuna za a cimma nasara matuƙar mutane suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da jajircewa domin tabbatar da hakan. Mr. Scholz ɗin ya ƙara da cewa Jamus tana da gas ɗin da ta adana domin tunkarar lokacin hunturu da ke tafe. Ya kuma tabbatar da shirin gwamnatinsa ta yi wa cibiyoyin makamin nukiliya biyu da ƙasar ke da su shirin ko ta kwana domin samar da lantarki idan buƙatar hakan ta taso.
A ƙasar Kenya kuwa, an rantsar da William Ruto a matsayin sabon shugaban ƙasa, inda shugabannin ƙasashe 20 suka shaida gagarumin bikin. Ya zama shugaban ƙasar Kenya na biyar tun bayan karɓar 'yancin kai a shekarar 1963. Ya kuma yi nasara a zaɓen da aka yi a bana kan tsohon firaminista kuma madugun 'yan adawa Raila Odinga, a zaɓen da kotun koli ta tabbatar da nasararsa.
Kenya now has a new president, William Ruto. He has just received the symbolic instruments of power.
Wakilar BBC ta ce Kenya ta samu sabon shugaba, kuma shugaba Uhuru Kenyatta ya miƙa ragamar ƙasar gare shi, da shi da mataimakinsa Rigathi Ragba sun sha kuma rantsuwar kama aiki. Tun bayan zaɓen da ya sai yanzu ne shugaba mai barin gado Uhuru Kenyatta ya taya mataimakin nasa murnar sabon shugabancin da ya samu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniya. To, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya, ana sa ran isowar gawar Sarauniya Elizabeth da yammacin yau a nan London daga Edinburgh, inda ake wato inda aka ajiye gawar a 'yan kwanakin da suka gabata. Ana sa ran wato mutane an sanar da kawo ƙarshen dogon layin da ake yi domin ganin akwatin gawar sarauniya wato a Edinburgh. Akwatin gwamnatin Scotland ta ce sama da mutum 26,000 suka shiga cocin St. Giles, wato kuma yanzu ba za a bari kowa ya sake shiga ba. Ta ce za a yi ƙoƙarin barin waɗanda ke kan layi cika burinsu na ƙarshen kwana da sarauniya kafin tafiya da akwatin gawar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Nan gaba kaɗan ne dai akwatin gawar sarauniyar zai iso zuwa birnin London daga birnin Edinburgh, wanda zai kawo ƙarshen lokacin kwanciyar gawar a can. Za kuma a ɗauki akwatin gawar daga fadar Buckingham zuwa babban zauren Westminster, inda gawar sarauniyar za ta ci gaba da kwanciya a nan har na tsawon kwanaki 4, daga misalin ƙarfe 5 na yamma agogon Birtaniya ranar Laraba. Kwanciyar gawar na yin nuni da tsarin yadda za a gudanar da bukukuwan jana'iza da binne gawar ne, a inda za a ajiye akwatin gawar sarauniyar don jama'a su yi tozali tare da nuna ban girma da kuma yin bankwana da ita kafin fara gudanar da bikin jana'izar daga ƙarshe. Dandazon jama'a za su iya yin tozali da ita a yayin da jerin gwanon masu ɗauka tare da raka akwatin gawar ke ratsawa ta cikin tsakiyar birnin London ta hanyar Queen's Gardens da The Mall da Horse Guards da kuma Horse Guards Arch, har ma da Whitehall da kuma titin Majalisar Dokokin Birtaniya zuwa dandalin Parliament Square da kuma filin New Palace Yard. Masu raka gawar sun hada da Sarki Charles da iyalan gidan masarautar. Kana za a harba bindigogi a dandalin Hyde Park da kuma sanannen dogon ginin nan mai katon agogo, wato Big Ben. Yanzu haka akwai dogayen layukan jama'ar da suka yi cincirindo a tsakiyar birnin London. Vanessa Nanthakumaran ita ce ta farko a layin da ta yi tozali da akwatin gawar sarauniyar.
It will be overwhelming and emotional, and I will thank God that they.
Ta ce zai iya kasancewa wani abu mai sosa zuciya haɗe da damuwa a tattare, kuma na gode Allah cewa na samu wannan dama da zan yi bankwana tare da yin addu'a a cikin zuciyata, ko shakka babu.
Very emotional it's going to be, I think.
An je gargaɗi masu nuna alhini da ke fatan ganin sun yi bankwana da sarauniya a birnin London game da samun dogayen layukan. Don haka akwai yiwuwar jama'a da ke sa ran shaida wannan babban al'amari za su sha zaman jira na sa'o'i ko ma shafa tsawon dare. Mutane da dama dai za su fuskanci tsauraran matakan tsaro da bincike irin na filayen saukar jiragen sama.
To, a gaida Bilkisu Babangida. To, a Najeriya yau ne kotun ɗaukaka ƙara ta soma sauraren ƙarar da lauyoyin jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu suka shigar a gabanta, inda suke ƙalubalantar sauran zarge-zarge bakwai da ake tuhumarsa, ciki har da batun cin amanar ƙasa da ta'addanci. A kwanakin baya ne dai kotun tarayya da zama Abuja ta yi watsi da zarge-zarge takwas cikin 15 da ake zargin Mr. Kanu da su, inda ta ce za a ci gaba da shari'a kan sauran zarge-zarge bakwai. Mustapha Musa Kaita ya ziyarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
Mai shari'a Jummai Hannatu Sanki da wasu alkalai biyu ne suka jagoranci shari'ar, inda a yau suka soma jin bahasi daga ɓangaren lauyoyin da ke kare Nnamdi Kanu da kuma na gwamnatin tarayya. Lauyan da ke jagorantar lauyoyin da ke kare Nnamdi Kanu, Mike Ozekhome, wanda babban lauya ne a Najeriya, ya nemi kotun ta gaggauta shari'a da take yi wa Nnamdi Kanu. Sai dai kotun ta yi watsi da wannan buƙata tasa saboda wasu muhimman abubuwa da suka sha gaban wannan buƙatar. Haka kuma lauyan na Nnamdi Kanu ya sake buƙatar kotun ɗaukaka ƙarar.